بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa yi wa Allah godiya da ya ba mu lafiya kuma da rayuwa da lokaci wanda muka sake dawowa a wannan wuri domin ci gaba da karanta littafin sabon Buhari da kuma bayyana shi bisa ga gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah Ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu ci gaba da karantawa. Yau a 20 Shidda ga watan Ramadan, kuma dare na 27 a dai cikin Ramadan, gomomin nan da ake ta jinjina muna cewa mu dage mu shishirya mu iyakar ƙoƙarinmu a ciki na fuskanta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya sa mu dace. Hijira Annabi shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ku? A 5 ga watan Afrilu, miladiya ta ɗan Maryam 2024. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna dai a cikin Suratul Qalam. Jiya karatunmu ya kwana akan aya ta 50 daidai. Saura aya biyu ta kai ƙarshe, sai lokaci ya yi halinsa muka dakata. Yanzu za mu ci gaba da abin da ya rage a cikinta, sannan Allah so ya yarda kuma sai mu fara da ke binta. Allah ya mana jagora, ya sa abin da za mu haɗe ya daidai da abin da yake so ya yarda da shi, ya kare hara sama daga karanta ko bayyana ba daidai ba. Na'am.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na'am, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da cewa, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Kuma waɗanda suka kafirta sun yi kama da su kayar da kai bi absarihim, da gannansu, yadda suke ƙura maka ido, su kafa, su ta kallo, wato saboda abin ya dame su. Ƙala Ibnu Qutayba, laysa yuridu Allah annahum yusibunaka bi'ayunihim kama yusibu al'ain bi'ainihi ma yujibu. Sun yi kusa su kayar da kai da ganinsu. Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nuhi, kamar yadda Ibnu Qutayba ya ce, ba Allah yana nuhin ba su samar da su cutar da kai da gannansu, kamar yadda mai kandun baka yake cutar da wanda ya gani ko abin da ya gani ya kuma birge shi. To ba wannan, ba wai su yi maka kando ba, a'a. Innama arada annahum yanzuruna ilaika, kawai dai yana nuhi cewa za su yi ta kallo ne zuwa gare ka. Idza qara'ata alqur'ana, lokacin da kake karanta alqur'ani, nazaran shadidan bil adawati wal bagaba, suna kafa maka ido, kama suna hararanka, tare da gwada akwai ƙiyayya da gaba, irin kallon maƙiyi da mai gaba da yake ma maƙiyinsa da wanda yake gaba da shi. Ya ka ya kotok, wannan kallon da suka yi kamar ya kayar da kai. In mutum ya biya a waɗansu wurare inda akwai nauyi, akwai manyan mutane, ko yanzu in ka biya sai ka ji kamar ana maka da bibiya, saboda kaga duk ana kallon ka, kuma baka saba da wannan ba.
Sai ka ji tahiyar ta yi ƙarshen ta ma, in ba mamaye ka an gaba, sai ka canza hanya don gudun wannan. To ba wani abu ne ana kallon ka. Wannan ɗan misali ne ga irin rayuwarmu a wasu lokuta da mutum ka iya cin karo da su. To wancan kallon ba irin wanga ne ba. Za su yi ta kallon ka saboda suna jin haushi lokacin da duk kake karatun Alƙur'ani. Shine lamma sami'u dhikr, lokacin da suka ji azzikir, wato shine Alƙur'ani. Waqtu sama'ihim lil Qur'an likarahatihim lidhalika ashaddu karaha, saboda suna kyaman jin su ji karatun Alƙur'ani matuƙar wato ƙiyayya da na son shi karatun. Saboda haka za su ƙaha maka ido, suna jin haushi, suna jin haushinka. Sai me? Sai su ce wa yaquluna innahu la majnun. Da ƙarshe dai sai su tattara su ce kai, mahaukaci ne, mahaukaci ne. Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai shine mahaukaci, wai su adda hankali. Kaga wannan duk maganganu ne na ƙiyayya, maganganu ne na jin haushi ga kana aikata abin da wanda bai so ka yi kana yi, su ɗaya ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina shi ina hauka? Shi ya yi kowa hankali, ya yi kowa hankali, ya yi kowa daidaituwa, ya yi kowa dacewa da gudanar da abin da Allah ya zaɓe shi gudanar da shi. Shine abin da wannan da'awa zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Na'am.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Wama huwa illa dhikrun lil alamin. Wato shi abin nan da yake karantawa, ba ku so ko ba su so, wa ma huwa ba komai ba ne shi illa zikirun, face zikiri ne, wato Alƙur'ani ne. Face shi Alƙur'ani ne abin karatu, abin yin wa'azi, abin da ake tunatarwa da shi, abin da Allah ya umurta a yi. Yana ɗauke da bayanai iri daban-daban da Allah yake so bayi su yi da kuma wanda baya so su yi. Lil'alami ga talikai baki ɗaya, wato ga mutane da aljannu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne. Kaga surar ta fara kore hauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mabuɗinta na farko, kuma ga yanzu ta ruhe da shi. Tana tabbatar da cewa manzon Allah kan ya yi magana, ya yi ƙarhin a ce mai mahaukaci, shi manzo ne na duniya gaba ɗaya. Wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Shi ba komai ba ne illa ambato ne, zikiri ne ga dukkan duniya gaba ɗaya, mai wa'azin duniya ne gaba ɗaya. Wa'azin duniya ko ana kwatanta shi da hauka? Ya yi kowa hankali. Saboda haka abin da kuke faɗi a ra'ayinku ne kuke faɗi, a kafurci da ƙiyayya da adawa ga abin da a gaskiya da masu son gaskiya ita ta kai ku ko da abin da kuke faɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka faɗi daga farkon sura zuwa ƙarshenta ya zama ya yi daidai da abin da Allah yake so ya yarda da shi, kuma Allah ya ba mu kyakkyawan sakamako, ya sanya mu aljannar Firdaus. Abin da mun kai kurakurai a ciki, Allah shi gafarta mana, ya ɗebe wannan abin daga cikin zukatan waɗanda suka ji shi. Yanzu abu na gaba ita ce Suratul Haqqa. Wannan sura a lisahin surori ita ce sura ta 69. Ana ce mata Suratul Haqqa, kuma ita makiya ce. Tana ɗaya daga cikin surorin da sun kasauka kafin a yi hijira. Tana da ayoyi kamar Takwararta da ta wuce ta da ayoyi 52 ko kuma 51, kamar yadda waɗansu suka ta yi a kai. In ma dai 51 ko da biyu ayoyinta kenan. Kaman kingin surori, duk surar da aka karanta akwai abubuwa da take karantarwa, kuma ake buƙata masu saurare su saurara da kyau. Akwai abin da ake so su yi a ciki ko su bari, ko abin da ake so su sani. To wannan sura tana tabbatar da da'awa ta gaskiya, cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shine abin bauta na gaskiya, ba a tara shi da kowa a cikin bautarsa. Shi kaɗai ya kaɗaita, bai da abokin tarayya a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa, a cikin kaɗaitarsa a matsayin mahalicci da ya halicci komai da kowa, kuma wanda ya cancanci bauta shi kaɗai ba tare da an tara shi da kowa ba. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da za mu ji kenan, za mu ji wannan da'awa ta gaskiya wace ce. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim. Alhaqa hiya alqiyama, ad-da'watu alhaq. Alhaqa ismun min asma'il qiyama, na daga cikin sunayen alqiyama. Li'anna al'amra yuhaqqiqu fiha, saboda al'amari a ran nan zai tabbata. Wal haqa yawmul haqqa, abin da ake ce ma alhaqa shine yinin gaskiya, yinin tabbas. Wasu masu tafsirai suna cewa wato ita ce la ilaha illallah. Alhaq ita ce la ilaha illallah, ita ce kalma ta gaskiya. Li'annaha tazharu fiha alhaqa'iq, saboda a ran nan gaskiya za ta bayyana. Dukkan taron abin da aka ce mashi a gaskiya ran nan zai bayyana. Rannan waɗanda sun kai aiki na gaskiya rannan za su bayyana, za su bambanta da waɗanda suka yi abin da ba gaskiya ba. Rannan dukkan kowane aiki da mai aiki ya aikata a rannan za a ba shi sakamakon aiki ne. Allah ya samu ga alkhairi. Na'am.
ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Malhaqa, mina ne aka ce ma alhaqa? Mi a haka nan, ya yanayinsa yake, ya halinsa yake, kuma ya siffata, ya za a gane shi? Wama adraka mal haqa. Shin kai mai karatu ko mai sauran karatu, me ya sanar da kai abin da ake ce ma alhaqa? Ya'ani ayyu shay'in a'lamaka ma hiya, wani abu ne ya sanar da kai abin da ake ce ma alhaqa? Fa ka'annaha kharijatun an da'irati ilmi makhluqin. Yadda ake tsara tambayan nan, me ya sanar da kai abin da ake ce ma alhaka, kamar yana gwada cewa babu wani mutum, ba wata halitta da ta san abin da ake ce ma alhaka, ba wanda ya sani.
A wannan yana kasancewa saboda girmama sha'aninta, saboda a girma, a gwaɓaɓa, a gwada maka wannan alhaƙa ɗin wani babban al'amari ne, wani ini ne, wata rana ce wadda yake mai girma, rana ce wadda take girgiza mutane. Tafza'ul khala'iq bi ahwaliha, tana girgiza mutane saboda tsorace-tsoracen da suke a cikinta. Don haka yini ne wanda yake mai girma, ranar alkiyama. Rannan komai da komai zai tabbata, zai bayyana. Masu gaskiya a ba su sakamakon gaskiyarsu, waɗanda sun kai saɓanin gaskiya a ba su sakamakon saɓanin gaskiya da sun kai. Rannan masu tahiya aljanna za su tahi, Allah ya sa mu cikinsu. Waɗanda za su je wuta, Allah shi kiyaye mu, kuma za su tahi, Allah ya kare mu. Sai me?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Na'am. Kazzabat samudu wa adun bil qari'a, bil qari'a. A samudawa da kuma adawa sun ƙaryata da alƙari'a. Ai bil qiyamati, sun ƙaryata alƙiyama. Wa summiyat bizalika, an ambace ta da alƙari'a li'annaha tabra'u an-nas, taqra'u an-nas bi ahwaliha, saboda tana ƙwanƙwasar zukatan mutane da tsorace-tsoracen da ke cikinta. Rannan rana ce fa mai girgiza al'umma, mai girgiza mutane, akwai tsoro a ciki. To an ce mata alƙari'a saboda tana ƙwanƙwasar zukata da tsorace-tsoracenta iri daban-daban da suke a ciki. Sai
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Na'am, an waɗa mana samudawa sun ƙaryata da alƙari'a, haka nan adawa. Kazzabat samudu fa'uliku bi tagiya. To su samudawa sun ƙaryata da ainihin alƙari'a, fa'uliku, sai ko Allah ya halakar da su bi tagiya. A samudawa su ne mutanen Annabi Salih alaihi salam. Wa tagiya sayhatul lati jawazatil hadd, ita ce wata irin tsawa da ta tsallake, ta ƙetare haddi, wato haddin da ba ta sauraruwa. Duk wanda ya ji tsawar babu da za a yi ya tsayu in tsaye shike, in kwance yake dole sai ya tashi, kuma bai san me zai faru ba, akwai girgiza ciki. To an halakar da su da tsawa wadda ta ƙetare haddi. Saboda me? Saboda sun ƙaryata da alƙari'a, sun ƙaryata ranar alƙiyama. Su ba su yadda za a mutu a tashi a yi wani abu ƙiyama, sam bai dame su, bai cikin abin da sun ka yarda da shi. To yanzu ga su ɗin ta bayyana, alhaƙa ta bayyana, ita ce alƙiyama, ga su cike yanzu. Don haka tana tabbata kuma ta tabbata, Allah ya haɗakar da su da wani irin tsawa, tsawa guda aka yi musu suka tashi aiki, don babu ran da za ta ji ta ta kuma rayu. To irin wannan aka yi musu. To sai
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Na'am.
Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. A suku adawa, wato mutanen Hudu, su ma fa uhliku birihin sarsarin, an halakar da su da wani irin iska, wato mai tsananin sanyi, kaman jaura, kwatankwacin jaura. Iska ta jaura in ta biyo, wato mutum na iya shiga wuta ma, irin wagga ta duniya, saboda tsabar sanyi. Sannan babu abin da ke mai wahala ya kunna mai wuta saboda ya ji, don wannan sanyi ya ƙetare abin da an ka saba sani a nan duniya fa. Wani lokaci sai ya gitta a waɗansu wurare, in ya biya duk abin da ya biya kansa zai halaka shi. Eh, zai halaka shi. Wata iska ce duk abin da ta biya ta kai ne, ja'alathu karramim, za ta sanya shi kaman wani abun da ya rududduge, ya rube, ya lalace. A adawa su ne mutanen Hud. Warihu sarfar huwa shadidatul bar, ita ce wata irin iska mai tsananin wadda ta kai matuƙa ga sanyi. Wal atiya alqasiyatu allati jawazat al hadda li shiddati hububiha. Ita ko atiya ɗin nan ita ce wata irin busasshe iska ce wadda ta busuwarta ya ƙetare haddi da yadda take buga, ba wani sanyi tare da ita. Shine ma'ana busasshiya, babu sanyi tare da ita, tana bugawa ne da tsanani. A watsuli zamaniha, da kuma tsawon lokacinta da Allah ya riƙe wannan iska a kansu tana bugawa, wa shiddati bardiha, da tsananin kuma sanyin da yake da shi. Iskan tana da sanyi, busasshiya ce, babu rahama tare da wannan iska, haka take bugawa. Allah ya barta a kansu kamar
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Na'am. A sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah tabaraka wa ta'ala ya hore wannan iska a kansu sab'a layalin, daruruwa bakwai, wa samaniyata ayyamin husuman, da ainihin yinanuwa guda takwas, husuman wato jere, tahsamuhum husuman ai tafunihim wa tazhabuhum, wato tana ƙarashe su gaba ɗai, ana lailaye su gaba ɗai, a raba su da doron ƙasa. Haka Allah ya riƙe ta, babu ji babu gani, da ƙarfi ta tsaya nan a tsawon wannan zamani tana ta bugawa. A fatar alƙawma fiha, sai ka ɗora ganin mutane a cikin wannan iskan da take bugawa a tsawon wannan zamani, a cikin waɗannan yinanuwa da daruruwa, a ko kuma a cikin gidaddajinsu wanda suke sar'a, za a gansu ga sunan, wato duk an buge su a ƙasa, masru'in bil ard mauta, duk an shinhiɗe su a ƙasa matattu, ga su da girman halitta, ga su da tsawo, amma ga su nan kawai shimfiɗe, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. In ka gansu yadda suke da tsawonsu da girman halittar da an kai masu, sun hiɗe sun mutu a cikin gidaddajinsu ko a cikin yankin gaba ɗaya.
Kai ka ce kututturan dabino ne da aka kayar, kamar kututturan dabino ne saƙiƙa au baliya, waɗanda yake sun faɗi ko kuma sun rugurguje. Haka ga sunan shahide an yawata ko ina a cikin gidaje, akan tituna, akan hilaye, duk inda suke ga sunan sun zauna matattu. Iska kawai Allah ya shahida masu. Allah yana da rundunoni. La ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah shi kaɗai ya san adadin rundunoninsa. Duk abin da Allah ya ga dama ya yi man bayansa azaba da shi sai ya musu. Gashi nan mi sun kai, sun ƙaryata alhaƙa, sun ƙaryata ranar alƙiyama, sun ƙaryata duk abin da zai zamo na bayyana gaskiya da sakamako da za a yi ma bayi, duk a wurinsu sun ƙaryata shi, suna ganin wannan duk busa ce, ba gaskiya ba ne. Don haka suka yin abin da sun ga dama. To yanzu ga abin da ga ƙarshen su inda ya ƙare, sun ƙaryata gaskiya, Allah ya halaka su. To irin wannan duk wanda zai ƙaryata gaskiya tun wancan lokaci har yau har gobe har duniya ta ƙare, inda zai ƙaryata abin da a gaskiya, to ƙarshensa zai zama irin ƙarshen wa'annan. To an haɗa muna ne don ya zamo izna, ya zamo dalili da za mu riƙa mu sani cewa in mun bi irin tafarkinsu, to da girman halittar da abin da aka da yawan dukiya, duk wannan ba komai ba ne a wurin Allah. Sai Allah shi halaka mu, shi azabtar da mu. Don haka mu riƙe gaskiya, mu riƙe gaskiya. Duk inda mun ka tayi zama tunaninmu na gaskiya ne, kuma ita muke so a yi. Alaikum bisidik. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ina horon ku da riƙon gaskiya. Fa inna sidqa yahdi ila albirri. Saboda al'adar gaskiya tana shiryar da mutum bisa ga tafarki da zai kai da abin da ake ce ma albirru. Albirru husnul khulq. Abin da ake ce ma birru shine kyaukyawar ɗabi'a, ayyuka na alkhairi su ne birru. To idan mutum ya riƙe gaskiya, to za ta kai shi can. A duk wanda ya kiyaye gaskiya a cikin dukkan al'amura ne, yana hararen gaskiya, yana so ya yi gaskiya, to Allah zai sa a rubuta shi a cikin littafin masu gaskiya. Wane ɗan wane cikin masu gaskiya. Duk an ka ɗauko wani littafi za a isko suna ne mai gaskiya. Ashe gaskiya tana da amfani. Yanzu za ka ga mutum kawai ya ce ai in mutum ya gaskiya bai samu abin da ya ci. La haula wala quwwata illa billah. Duk abincin da mutum zai samu ya ci kan ƙarya, to tir da wannan abinci. Arun summa arun shiqa'ul mar'i min azali da'ami. Kash, wannan ai lalaci, shiririta, bone ya tabbata ya ce an hana shi abinci. Wani to kakkai muna abin nan, ka hana mu abinci, ka ba mu abinci mana. Shi babu ruwa ne, wai kawai abinci. To abinci ba a dubin hanyar da zai zo. Shin hanyar da zai zo shi wannan abincin hanya ce halartatta hanya, tsarkakakka hanya ce, ko akwai matsaloli tare da ita, ko akwai wasu rikita-rikitan da ma ba a fahimta su a ciki? Don haka a tsaya a tantance mana. Ai ba magana abinci ba. In abinci ana so a ci abinci mai albarka halal, saboda a roƙi Allah ya amsa, saboda bawa shi zama bawa na ƙwarai, shi ayyuka da Allah zai amshe su, saboda shi mai gaskiya ne. Saboda ƙarya ba ta da amfani, ba a son ƙarya, ba a son mai ƙarya. Dukkaninsu waɗannan ba za su kai mutum ziba ya hadi ilal fujuri. La yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Na yi muku kashe ni, ina muku kashe ni da ƙarya.
Mutum bai gushe ba yana ƙarya kuma yana hasashen ƙarya, ina zai samu dai ya samu wata harka saboda ya ɗan yin shirye-shirye don ya hitar da nashi. Shi ɗaya tunani ne. To mutum bai gushe ba haka yake har sai wato ya zama fajiri, don wannan za ta kai shi ga fajirci. Babu ruwa ne da ba magana gaskiya shi gaba, komi matsala inda za a samu abin a ciki to zai yi, to sai zama fajiri, ya zama fasiki mai ƙetare dokokin Allah. Duk abin da a gaskiya babu ruwa. To wanda an ka rubuta a cikin littafin ƙarya ta ya shiga uku. To Allah ya raba mu da ƙarya.
Amin.
Ya soyar da mu gaskiya da mu soyanta.
Amin.
Na'am.
فهل ترى لهم من باقية؟
Fa hal tara lahum min baqiya, shin ko kun ga wani ɗan saura daga cikinsu su waɗancan Adawa da Samuda, ko akwai wani abu da ya rage daga cikinsu? Ai babu wani abin da ya rage, babu wani abu da ya rage daga cikinsu. Dukkaninsu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu isti'sali, wato an yi musu wato da kwai da kwarkwata, duk an ƙare da su. Ko akwai wani ƙwara guda daga cikinsu? Babu. Ai falam yabqa minhum ahadun, ba wani ɗaya daga cikinsu da ya rage, an ƙare da su tun sannan. Yanzu ana ba mu labari ne da aikinsu da abin da ya sabbaba Allah ya ƙaratar da su, ya ƙare su gaba ɗaya, ya halakar da su. Duk da abin da suke takama da shi na girman jiki da yawan shekaru, suna da yawan shekaru, don in mutum ya shekara 100 ba wani abu na. Sannan ga halitta yadda Allah ya ƙera su, suna da girma sosai. To wannan duk ya ruɗe su, su ma shi za a ƙaratar da su kan wannan layi. Saboda haka ana gaya muni ne don wato mu wa'astu, mu sani fa Allah yana nan, kuma babu abin da ya buwaye shi, mai ƙarfi ne, ba abin da ke buwayarsa, babu lungu da saƙon da mutum zai shiga a sama ko ƙasa da zai ɓoye wa Allah. Allah yana nan, sannan yana nan a madakata, duk inda ka kai ka kawo da ƙarshe dai mutuwa na nan, sai ka mutu, ko kai wane ne, komi kirkin ka za ka mutu. Don inda kirki na sa ba a mutuwa, da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da shi na nan. To an rubuta ma kowa lokacin da zai, kuma in yayi komi kirki ne zai tafi, zai koma ga Allah. Kuma komi shaidanin shaidani sai ya mutu. Don ina su Fir'auna, a kafarul kafirina, wanda ya kowa kafirci, ina yake? Ina su Namrud, waɗanda sun kai da'awa allantaka, duk ina suke? Duk sun mutu, sun muce. Ga labarin su Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje muna da irin aikin da sun kai. A Allah subhanahu wa ta'ala ya samu zama masu gaskiya.
Amin.
Sai mi gaba.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Na'am, waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Fir'auna da waɗanda sun ka zo gabanin shi na al'ummomi sun zo, wal mu'tafikat, da kuma mutanen alƙaryoyin mutanen Annabi Lut, jama'arsa duk sun zo. Waɗannan dukkansu 'yan ta'adda ne a ban ƙasa. Fir'auna ya yi ta'addanci, bayi in an aihi maza shi yanka, shina da 'yan guzomomi, shina da arbiki waɗanda an ka wakilta a cikin al'umma, gida-gida suka shiga. Duk macen da an daga ciki za a yi ta monitoring ɗinta, za a yi ta kiyaye ta. Lokacin da ta aihu, ta gaban arbiki za ta aihuwa ko 'yan guzoma. Ana rabbukumul a'la, fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Inna fi zalika la
لعبرة لمن يخشى.
Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha.
Duk wannan sun zo sun yi nasu zamani, sun yi abin da sun kai, sun wuce. Duk waɗannan mushrikai ne, shirka suka sun tara Allah da wani a cikin ibada. Daga cikinsu har an yi wanda ya ce shi ma Allah ne. To kaga wato sun zo da babban magana kenan, banda Allah akwai wani. Wannan babban magana ce. To sun zo da manya-manyan ta'asoshi wanda an yi musu wa'azi akan su bari, ba su bari ba, Allah ya kare da su. Saboda haka duk wanda ke ta'asa, haka Allah zai mai, ko ya tuba ya bari ya koma ga Allah, komi laihinsa, idan ya bi matakan tuba, ya tuba tsakaninsa da Allah, to Allah barin sun zo Fir'auna da waɗannan al'ummomin da sun ka gabace shi da kuma mu'tafikawa, su ne mutanen alƙaryun Annabi Lot, dukkaninsu fa'asau rasul rabbihim, sun saba ma manzon ubangijinsu da ya aika musu. Kowace al'umma daga cikinsu sun saba ma annabin da an ka aika musu. Fa akhadhahum akhzatan rabiya. Allah ya ce sai ya riƙe su, wato riko wanda yake mai tsanani, wanda ya zarta irin rikon da ake ma masu ƙananan laihi. Nasu laihi babba ne, don haka aka yi musu babban riko da kyau, sama da yadda Allah ya azabtar da waɗansu kafin su da baya gare su, su sama da haka an ka riƙe su, ba su sha da daɗi ba. Ga sunan ana ba mu labarinsu, dukkan abin da sun kai ta'asoshi sun kai, sun tara Allah da wani ne, kuma sun ta manzannin da an ka aika musu. Wai madadin ko da kiyawa za su yi su ki amsa kira, to sun ki amsa kira, wasu ma sun cutar da annabawa, wasu an jefe su, wasu an yanka su, wasu an yi musu a ture, babu abin da ba a yi musu ba. To duka dai Allah yana gani, ya shirya lokaci, da lokacin ya cike Allah ya ƙare da su, sai labari gashi kuma ana ba mu. Allah ya fahimtar da mu gaskiya, ya kuma ba mu ikon bin gaskiya. Allah ya fahimtar da mu ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Sai
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Na'am, inna lamma tagal ma hamalnakum fil jariya. Lalle mu a lokacin da ruwa suka zarta, tajawaza haddahu, lokacin da ruwa suka ƙetare haddinsu, firtifa'i wal ulu, yadda suke ta hawa suna yi sama, ruwa ƙasa ruwa na fitowa, sama ruwa na fitowa, ruwa na ta tashi suna yi sama, suna za su mamaye duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so su mamaye. Wa zalika ma hasala min at-tufan. Wannan na daga cikin abin da ya faru na ruwan tufan fi zamanin Nuhi, a cikin zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, lamma asarra qaumuhu ala al-kufri, lokacin da mutanensu suka doge suka nace akan kafirci, wa kazzabu, suka karyata duk abin da yake musu. Shekara 950 yana kiransu dare da rana. Ya ga mutum ya keɓance da shi, ya tahi garkar wannan, ya tahi da sahi, ya tahi da rana, ba abin da shi ka yi illa da'awa shi ka yi cewa abota ma Allah shi ɗai, ka a tara shi da kowa. Shekara 950 sun ka ƙaryata shi, bai samu mutane da sun ka amsa kiransa ba sai 'yan kaɗan. Hamalnakum fil jariya, Allah ya ce lokacin da ruwan sun ka zarta, sun ka ƙetare dukkan abin da ake gani, komai sai da sun ka haye shi gaba ɗaya, komai tsawon abin da ke da tsawo sai da ya zama babu shi yana ruwa. Don haka ko da wani ya tuma ya ce bari shi hau ice, wancan shi hau dutse, duk gaba ɗaya sai da ruwa suka ɗaukaka akan komai, sama da yadda mutum ba zai rayu ba. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai mun ka ɗauke ku a cikin jirganyar ruwa.
Fi aslabi aba'ikum, a cikin tsatsannin ubanninku. Wal jariya safinatu Nuh, wannan aljariya din ita ce jirgin Nuhu alaihi salam, li'annaha tajri fil ma, saboda tana tafiya akan ruwa ne, shi yasa aka ce mata as-safina. Jirgin annabi Nuhu kenan. Kowace daga cikin halittu Allah ya ba shi umarni ya ɗauki mace da namiji ya sa a cikin jirgin tare da wanda suka imani. Duk sai da aka ƙare da komai da yake a doron duniyar wannan zamani, babu abin da ya saura sai waɗanda suke a cikin wannan jirgin. Mi sun kai su wa'yancan wa'azi, kuma shine wato Abul Bashar Athani. Bayan duk an halake waɗanda sun gabace shi, to shine uban mutane na biyu. Dukkan yin abin da ke rayuwa da gare shi sun kai, to wannan zuri'ar tashi su ne. A me ya kai su a inda har sun ka samu halaka? Ƙin gaskiya ne. Saboda haka duk wanda ke ƙin gaskiya to yana tare da halaka, kuma zai mugun ƙarshe ne, ko ya tuba ya bari. Amin.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Na'am, linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. A muna ba ku wannan labari ne, muna kissanta muku al'ummomin da sun ka zo kafin ku, da irin aikace-aikacen da sun kai, da ta'asoshin da sun kai, da ƙaryata manzannin da sun kai. Mun yi haka ne don mu sanya ta, ya ummata Muhammad, tazkirata, don ta zamo tunatarwa, ibra wa mau'iza, ta zamo abin da za ku lura da shi, ku ɗauki wa'azi, tastadilluna biha ala azimi qudratillahi, don ya zama wato kun kalli kuma kun fahimci cewa lalle Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai, iyawarsa ta girma, da kuma irin aikinsa da ba wanda ke iya aikin irin nashi, wa shiddati intiqami, da kuma tsananin azabar ramuwarsa da yake. Idan kana taɓa Allah, irin da Allah zai rama, to ran nan kuma kai ma za ka rame, kuma sai rame. Saboda haka wannan ana ba da labari ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Ƙuraishawa mushrikan Makka a wannan lokaci, da kuma duk mushrikan da sun ka biyo su a kowane gari. Wata iya ha uzunun wa'iya, saboda kunne mai kiyayewa ta kiyaye wannan, ta fazuha ba'da samaya, ta kiyaye bayan ta jiya, to ta kiyaye abin da ta ji. Hafizatun lima sami'at, ta zan mai kiyayewa ga abin da an ka bata labari, don kada ta bari ya hita ta zo ta gangara a cikin halaka. Sai
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
A fa'iza nufika fi suri nafkhatun wahida, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa ƙwara guda, annafhatul ula, ita ce busa ta farko da za a yi. In an ka busa, aka umarci mala'ikan da zai busa ƙaho, in ya busa, duk wanda ya ji wannan busa zai faɗi matacce, shi kenan ya mutu. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama. Bayan wannan busa kowa zai mutu.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Na'am, to a wannan lokaci wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida. A wannan lokaci za a cire, za a ɗaga ƙasa, duk girman tawaye nan guda bakwai za a cirke su.
Wal jibal, da duwar watsu, rufi'at min makaniha, min amakiniha, za a cire su daga wurarensu. Duk duwatsun da ka gani sun yi soro, su Everest Mountain, su Mount Mississippi, irin waɗannan dogayen tsaunukan nan, duk Allah zai cire su, a raba su da wurinsu. Wa quliyat an maqarriha, a cire su daga inda suke kafen nan, bil qudratil ilahiyya, da ƙudura da iyawa ta abin bauta wanda bai da abokin bauta. Kawai umarni kawai za a ba su su cire, sai su cire. Fa dukkata dakkatan wahida, sai a niƙa su niƙe guda, za a niƙa su. Fa kasarata kasaratan wahida, haka za a kakkarya su, a niƙa su, wato niƙo guda za a yi musu, la ziyadata alaiha, ba sai ba biyu aka yi ba, guda kawai za a yi. Wakila dukkata a basarata basatan wahida, sai a yi musu lebur lebur guda, a niƙe duk wani dutse, duk wani doron ƙasa da ya ɗaga ma ƙasa, duk gaba ɗaya za a yi mai lebur, a cire shi daga yadda yake, a niƙa shi, a mai sai a yi lebur, ya zama abu guda, shi hida guda ce, iyaka abin da kake gani, babu tudu, babu gangara. In ba a yi tudu ba, ina gangara? Komi ya yi lebur, haka za a yi masu.
فيومئذ وقعت الواقعة.
To, fa yawma izin waqa'atil waqi'a. To, a ran nan ne mai abkuwa ta abu. Qamatil qiyama, to qiyama ta tsaya kenan. Waɗanda ka ganin ba ta yi, ai daga duniya sai Kaduna, daga kaza sai kaza, ai wazo ya gano, ai menene, ai tun muna kaza aka ta ce kaza, ai yanzu ba mu kaza, to yanzu ga ta nan. Afa sihrun haza am antum la tusiru. Shi yanzu dodon bango ne, sihiri ne, bokanci ne, ko ko a an kai, ko ba ku gani? To ga ta nan ita ce. Fa yawma izin waqa'atil waqi'a, a ran nan mai abkuwar ta abku, ga ta nan. Na. To an ce lokaci yayi.